Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin yadda Hajiya Naja'atu ta dai fito ta yi kace-kace da shahararren malamin addinin Musuluncin nan, wato Sheikh Isa Ali Pantami, wanda dai ya kasance tsohon ministan sadarwa a lokacin mulkin marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Jim kaɗan bayan da Pantamin ya ayyana kansa a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Gombe, inda har ya karɓi tikitinsa na tsayawa takarar gwamna a jam'iyyar APC. Za ku ji irin yadda wato Hajiya Naja'atu ta fito ta yi kaca-kaca da Ali Pantami, inda take danganta shi da kalamai marasa daɗi akan cewa maƙaryaci ne, kuma kazalika dai da wasu kalamai daban-daban. Haka zalika kuma za ku ƙara jin irin yadda mutane da dama ke ci gaba da cece kuce akan fitowar malam tsayawa takarar siyasa a matsayin wanda zai nemi gwamnan jihar Gombe. Shin masu sauraro, kuna ganin laifi ne idan Sheikh Isa Ali Pantami ya tsaya a matsayin ɗan takarar gwamna? Shin kuna ganin laifi ne malami ya yi siyasa? Duk da dai za mu sako muku wasu tsoffin bidiyoyin malamin ku ji irin lokacin da yake wa'azi yake danganta 'yan siyasa da wasu irin kalamai, wanda hakan ya sa Hajiya Naja'atu ita ma ta fito ta yi kaca-kaca da shahararren malamin addinin Musuluncin. Sannan kuma daga ƙarshe, masu sauraro, za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin akan tsayawa takarar gwamna da malam yayi. Shin kuna ganin hakan laifi ne ko kuma a'a, hakan ba laifi ba ne? Sannan kuma shin masu sauraro, kuna goyon bayan irin kalaman da Hajiya Naja'atu ta yi akan Malam Isa Ali Pantami, ko kuma a'a, ba kwa goyon baya? Ku dai duk dai ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyoyin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, tare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyon.
To muka koma kuma siyasa a ɓangaren, na ga akwai Malam Pantami ya fito takara.
Wa?
Pantami wanda ya tsohon minista. So irin su kamar in suka shiga siyasa, kina ganin zai kawo wani canji? Dan ana ta cece ku ce.
Pantami maƙaryaci. Ni na ce muku, and you have to put it.
Za mu sa.
Pantami bana fanta maƙarya. Maƙaryaci ne. Ya mallaki idansa, ya mallaki harshensa. Alamun munafiki. Pantami yana kuka, yana la'antar siyasa, yana la'antar karɓan mulki. Pantami ba wai kawai ya karɓi mulkin ba da yake la'anta a lokacin da ba yana yawo da poplin. Ya yadda.
Amma magoyan bayan shi za su ce wai yana so ya kawo canji tunda shi malami ne a siyasa, ana ta ce an bar azzalumai suna siyasa.
Da ya faru. Na farko, kowa ya sani, it's a record, da lokacin da ya dinga la'antar
Na ga bidiyon siyasa.
Siyasa.
Da 'yan siyasa.
Sai gashi ya zo, ba ma ya karɓi minista ba, kuma ko da ya karɓi ministan, ƙarya ike, bai taɓa APC ba. Bai taɓa yi ba. Ya ce shi farar wai siyasa da yi na farin kaya ne. Kun san 'yan sanda akwai masu sa uniform. Astagfirullah. Akwai kuma wani
Ba da kalar da ake musamman.
Za su iya kashe kowa a duniya akan kujerar mulki. Za su iya ƙona kowa a duniya akan kujerar mulki. Duba yadda mutane suka ɗauki neman kuɗi. Mutane akan neman kuɗi za su iya zuwa kowane extent su saba wa Allah, su yi sihiri, su yi bokanci, su yi tsafi. Mutane sun kai matakin da yau suna iya yin luwaɗi don neman kuɗi. Shekara 2 da suka wuce na yi wata muhadara a Daura. Abinda wani malam ya zo daga Katsina yake faɗa a wurin muhadara, ya ce wallahi, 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 ya ce a cikin masallaci suka kama namiji da namiji suna luwaɗi. Luwaɗin ba fa ana yin sa a gidan karuwai ba, ba fa a kasuwa ba, ba fa a ɗaki ba, masallaci, ɗakin Allah. A masallaci suka zo suka kwanta suke luwaɗi. A cikin al'ummar da yau muke rayuwa a cikinta. Muna cikin society da akan kuɗi an samu wanda a shekarun ne ɗauki uwarsa ya sayar akan mota Prelude. Uwar da ta haife shi ya ɗauka ya bada ta akan mota Prelude. Akan mulki akwai wanda ya wuto neman mulki, ya ce wallahi ko uwarsa ta tsaya gaba gare shi akan zama sanata, wallahi zai iya sa a kashe ta. Kuma abin mamaki, ba abu ya faɗa ba, akan drum na kamfen ɗin siyasa ya ce ko uwarsa ne ta zama masa matsala akan zama sanata, wallahi shi zai iya kashe ta. Haka Annabi ya gaya mana, ya ce mutum zai waye gari da safe yana mumini, gabanin ya mace zama kafiri.
Da yamma yana mumini, gabanin gari ya waye ya zama kafiri. Ya ce dalili shine ya fifita duniya akan lahirarsa. Yau muna cikin jarrabawa ta rayuwar duniya da idan mutum bai yi wasa ba, to zai asaran addininsa saboda wata maslaha ta duniya, zai rasa lahirarsa saboda maslaha ta duniya. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi a cikin wani hadisin Muslim yana cewa: "Inna duniya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifakum fiha fanadhirun kayfa ta'malun, wa fi riwayatin fayanzuru kayfa ta'malun, fattaqu dunya wattaqu an-nisaa, fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kanat fi an-nisa." Yace wannan duniya din mai ɗanɗano ne, alewa ce, zuma ce mai zaƙi kuma koriya. Bi ma'ana an ce halwa tana da ɗanɗano a harshe, khadira kuma tana da zaƙi a ido, saboda duk abin da aka ce ma kore ne iya da daɗin kallo a ido, amma abin da aka ce maka iya da ɗanɗano kuma a harshe, wannan akan harshe ne, gani kuma ido. Bi ma'ana duniyan nan tana da daɗi akan harshe kuma tana da daɗi wajen kallo. Za ka ga gidan da wani ya gina, motar da wani ya saya, kaza da wani ya samu. In kai wasa don ƙoƙarin ka samu wannan, sai ka je ka saba wa Allah. Sai ce Allah sanya ku khalifofi a duniya, a bayan ƙasa don
Kamar da yadda kuka saurara kenan, kaɗan daga cikin irin kalaman da Hajiya Naja'atu ta yi akan shahararren malamin addinin Musulunci, wato Sheikh Isa Ali Pantami, jim kaɗan dai bayan da ya fito siyasa gadan-gadan, inda zai tsaya takara a cikin jam'iyyar APC a matsayin ɗan takara a jihar Gombe. Sannan kuma kazalika dai kun dai ji wasu kaɗan daga cikin irin kalaman da wato Isa Ali Pantami ya yi a da can baya. A ran da ake ciki dai, Pantami ya sabunta rijistan zama ɗan APC tare kuma da bayyana wasu irin shawarwari da tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Muhammadu Buhari ya bashi. Tsohon ministan sadarwa Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya bayyana shawarar da marigayi Muhammadu Buhari ya bashi kan siyasar jihar Gombe. A halin da ake ciki dai, Pantami ya tabbatar wa duniya akan cewa ya fito takarar gwamna a jihar Gombe kuma a cikin jam'iyyar APC gadan-gadan, inda mutane da dama aka samu saɓanin ra'ayoyi, inda ra'ayoyin mutane ya bambanta, inda wasu ke ganin cewa kamar malam fa bai daidai ba, ya ci amanar Musulunci, inda kuma wasu na ganin cewa ai addini bai hana malamai tsayawa takara ba, inda wasu na ganin cewa ma ai idan malamai suka shiga cikin siyasa, hakan wataƙila zai iya gyara siyasan da ke addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Wasu da dama suna goyon bayan Isa Ali Pantami da ya shiga siyasa gadan-gadan, inda da dama suka nuna kan cewa za su zaɓi malam idan lokacin zaɓe ya yi, inda wasu kuma ke ganin cewa kamar malam ya ba su kunya, bai kamata a ce malam ya zama ɗan siyasa ba. Ga dai wasu kalamai da tsohon ministan sadarwa Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya bayyana akan shawarwarin da Muhammadu Buhari ya bashi. Farfesa Isa Pantami ya bayyana cewa marigayi Muhammadu Buhari ya taɓa bashi shawara da ya kauce wa shiga siyasar Gombe kai tsaye domin a samu haɗin kai da zaman lafiya a cikin jihar ta Gombe. Jaridar Punch ta ce Isa Pantami ya bayyana haka ne a ranar Laraba 4 ga watan Fabrairun shekara ta 2026, yayin da yake jawabi a sakatariyar jam'iyyar APC ta jihar Gombe. Farfesa Pantami ya je sakatariyar ne domin sabunta rijistar zamansa mamba na jam'iyyar APC. Tsohon ministan ya ce an bashi wannan shawara ne a wa'adin farko na mulkin gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya domin tabbatar da fahimtar juna da kyakkyawar hulɗa a tsakanin shugabannin siyasar jihar. An yi hakan ne domin tabbatar da jituwa da kyakkyawar fahimta a cikin shugabancin siyasar jihar Gombe, kamar yadda Farfesa Isa Ali Pantami ya ce. A cewarsa, wannan shawara ta taimaka wajen ƙarfafa mutunta juna da fahimtar juna tsakaninsa da gwamnatin jihar. Tun daga lokacin alaƙata da gwamna Inuwa Yahaya ta kasance mai kyau, babu wani saɓani ko rashin fahimta tsakaninmu har zuwa wannan lokaci. Kamar yadda Isa Ali Pantami ya bayyana akan cewa tun a mulkin Yaya na farko ya so ya tsaya takara, to he Muhammadu Buhari ya ba shi shawarwari akan cewa kada a samu rashin jituwa a siyasar Gombe. Tsohon ministan ya kuma jaddada cewa shigarsa siyasa ba sabon abu ba ne, yana mai cewa yana cikin harkokin siyasa tun a shekara ta 2020, tun a shekara ta 2001, inda kuma mutane ke ganin cewa ai a lokacin 2001, lokacin Pantami fa wa'azi yake, yana sukar ministoci, yana sukan wasu 'yan siyasa a lokacin, inda wasu ke ganin cewa kamar Pantami bai shiga siyasa gadan-gadan ba, kamar yadda ya bayyana. Pantami ya bayyana cewa shiga siyasa na da hanyoyi daban-daban, yana mai kwatanta hakan da harkar tsaro. Siyasar kamar harkar tsaro tana da ɓangarori biyu, masu sanya kayan aiki da kuma waɗanda ba sa sanya su.
Kamar yadda a fannin tsaro akwai hukumomi irin su DSS da NIA da ke aiki ba tare da kayan aiki ba, haka ma shiga siyasa na iya kasancewa ba tare da bayyanawa a fili ba. A wancan lokacin muna daga cikin waɗanda ba sa sanya kayan aiki, kamar yadda Farfesa Isa Ali Pantami ya bayyana. Pantami ya kuma bayyana APC a matsayin jam'iyyar da ya taka rawa wajen gina ta, yana mai cewa yana daga cikin mutanen da suka fara tattaunawa da ta kai ga haɗewar jam'iyyar CPC da ACN, wanda daga bisani ya haifar da kafa jam'iyyar APC. Da mutane da dama dai ke ganin cewa bai kamata a ce shahararren malamin addinin Musuluncin ya fito ya tsaya takarar siyasa ba, inda kuma suna ganin cewa ai ba aibu bane don Malam Isa Ali Pantami ya tsaya takarar siyasa. Yasa dai kuma masu sauraro za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin. Shin kuna goyon bayan ganin malam ya tsaya takarar siyasa a jihar Gombe ko kuma a'a, ba kwa goyon baya? Malamai da dama dai sun yi fashin baki gami da kuma jan hankulan al'umma akan tsayawa takarar da Malam Isa Ali Pantami ya yi, irin su Sheikh Isa Abdallah Gadon Kaya, inda malamai da dama ke bayyana kan cewa wataƙila idan Pantami ana bayyanawa a baya ya soki harkar siyasa, wataƙila a lokacin bai fahimci yadda abin yake bane, amma yanzu kuma ya fahimta, shi yasa ya shigo harkar domin ya samar da gyara ko kuma ya kawo mafita gami da ci gaba a harkar siyasa, saɓanin irin yadda wasu ke ganin cewa ai yanzu malam shi ma ya riga da ya sake malinta. A'a, ko da a lokacin da aka ba wa Malam Isa Ali Pantami minista, duk da haka yana wa'azi. Duk da dai akwai wasu kalamai da Sheikh Marigayi Sheikh Idris Dutsen Tanshi ya yi akan Isa Ali Pantami, inda wasu ke ganin cewa ai dama Sheikh Dr. Idris Dutsen Tanshi ya riga da ya yi wasu bayanai akan Malam Isa Ali Pantami, kuma yanzu gashi Sheikh Idris Dutsen Tanshi baya raye, wasu abubuwa da ya faɗa akan wato Malam Isa Ali Pantami, abubuwa fa ga sunan nan sun fara bayyana. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa. Kun da san dama duk wanda ya ce zai fito takara harkar siyasa, dole fa zai sha maganganu daban-daban, dole zai sha maganganu a wani ɓangaren a yabe shi, wasu ɓangarorin kuma ya sha maganganu marasa daɗi, domin ita fa siyasa ta gaja ka. Kowa ya tsaya takarar siyasa dole sai ya samu masu sukarsa, kuma kazalika dole sai ya samu masu yabo.